Yayin da shugaban Amurka Donald Trump ke shirin karya sharuɗɗan yarjejeniyar da ya gindaya da kansa don ƙulla sabuwar wata yarjejeniyar sirri da Iran, a gefe guda kuma Rasha na fafutukar sanya wa manyan jiragen ruwanta na nukiliya kariya domin firgicin jiragen yaƙi marasa matuƙa na Ukraine. Masu sauraro, a yau tun daga fagen diflomasiyyar sirri da ka iya kawo ƙarshen rikicin Gabas Tsakiya zuwa sabon salon yaƙin da ke tilastawa manyan makaman duniya ɓoyewa, zafafan labarai na ƙoƙarin sauya alƙiblar duniya. Amma kafin mu shiga, za ku iya sauke manhajar Subdata app, babbar manhaja mai inganci wajen samar muku da data a farashi mai rahusa, inda za ku samu 1 gig a ₦280 kacal maimakon ₦500. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma printing ɗin takardar ɗan ƙasa wato NIN number har ma BVN. Za ku iya sauke wannan manhaja a Play Store ko kuma ta hanyar link ɗin da ke comment section. Bar mu shiga cikin labarin kai tsaye. Masu sauraro, sabbin rahotanni na nuna cewa shugaban Amurka Donald Trump a shirye yake ya kawo ƙarshen rikicin Yammacin Asiya ba tare da an cimma yarjejeniya kan shirye-shiryen nukiliyar Iran ba. Sai dai kamar yadda rahotannin suka nuna, yana buƙatar a gaggauta buɗe hanyar ruwa, wato mashigin ruwan Hormuz da Iran ta kulle. Jaridar Wall Street Journal ta rawaito cewa shugaban Amurka Donald Trump yana kyautata zaton cewa buɗe wannan hanya ta ruwa na iya bashi damar shelar cewa ya kawo ƙarshen yaƙin. Jaridar ta bayyana cewa ya tattauna wannan ra'ayi a sirrance tare da mukarrabansa da ke kusa da shi. Sai dai tambaya shine, me yasa shugaban Amurka Donald Trump zai ja da baya a ɗaya daga cikin kafaffun sharuɗan da ya kafa da kansa? Masu sauraro, babban abin da ya kawo wannan tambaya shine tsawon watanni birnin Washington bai taɓa girgiza akan wannan sharaɗin ba. Washington ta kafe akan cewa dole ne Iran ta yadda ta rage ƙarfin shirinta na nukiliya, wanda wannan buƙata ta ci gaba da kasancewa akan teburin shawara a duk tsawon zagayen tattaunawa da aka yi daban-daban da Iran. Sai dai a nisan ɗaruruwan 'yan miloli, wata 'yar siririyar hanya ta ruwa ta zama babban makami da Tehran ke takama da shi a yanzu haka. Hare-harenta na makamai masu linzami da jirage marasa matuka suna ci gaba da katse zirga-zirgar jiragen ruwa a Strait of Hormuz. Sai dai an ce babban abin da ya haifar da sauyi daga Washington a yanzu shine zaɓen da ke karatowa na tsakiyar wa'adi, wato midterms. Farashin mai da sauran kayayyaki ya tashi a Amurka, sannan daga gefe guda kuma Trump na shan matsin lamba da ƙasashen duniya. Amma kamar yadda kafar yada labarai ta Axios ta rawaito, Trump a yanzu yana tafiyar da al'amuran Iran ne a tsanake kuma a cikin sirri. Ya ce da zarar zirga-zirgar jiragen ruwan kasuwanci ya koma yadda yake, Amurka za ta janye katangar da ta yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran. Sai dai a ɓangaren Iran, Majalisar Tsaro ta ƙasa ta gindaya wasu nata sharuɗan masu tsauri domin sake buɗe mashigin ruwan Hormuz gami da dakatar da yaƙin a dukkan fagen daga. A cewar su, dole ne a janye killacewar da Amurka ta musu a bakin tashoshin jiragen ruwansu, sannan dole ne a cire takunkumin da aka kakaba wa ƙasar, kuma dole ne a sakar mata kadarorinta da aka daskarar, sannan a biya diyya kan barna da asarar da aka tafka a lokacin yaƙin. Wanda masana ke ganin wannan sharuɗan suna cin dunduniyar yarjejeniyar watan Yuni, wanda ta ƙunshi asusun sake gina ƙasar Iran na tsabar dalar Amurka biliyan 300. Sai dai a gefe guda, sojojin kare juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, sun bayyana cewa dabarar su ita ce ci gaba da toshe hanyoyin jiragen ruwa har sai an biya su dukkanin bukatun da suka nema a wajen Amurka. A gefe guda kuma Abbas Araghchi bai bar wata shubuha ba yayin da yake jawabi kan matsayin diflomasiyya da Washington. Ku ɗan saurari wannan. Ba ma tattaunawa kai tsaye da Amurka a halin yanzu. Aikewa da saƙonni yana gudana ne kawai ta hannun 'yan tsakani. Wasu ƙasashe masu shiga tsakani suna ƙoƙarin sake samar da dandalin gudanar da tattaunawar. A ra'ayinmu, babu damar sake komawa kan teburin tattaunawa har sai Amurka ta tsayar da tauyewa da saɓa yarjejeniyar Islamabad. Sannan kuma dole ta biya diyya kan abin da ta tauye. Wanda masu sauraro, wannan rikici na Hormuz ba shi kadai ba ne ya shafi hanyar ruwa a wannan rikicin. Ƙungiyar 'yan Houthi ta ƙasar Yaman ita ma ta sanar da ƙaƙaba takunkumi tare da datse hanyoyin ruwa zuwa tashoshin jiragen ruwan ƙasar Saudiya a tekun Red Sea. Haka zalika, ƙungiyar ta Houthi sun yi iƙirarin cewa sun kai hari kan wata cibiya ta Saudiya da ke gabar tekun na Red Sea. Sai dai bari mu ɗan bar Gabas Tsakiya mu kuma duba rikicin da ke ci gaba tsakanin Rasha da Ukraine. Wanda masu sauraro, sabbin rahotanni na nuna cewa ƙasar Rasha ta ƙara sabbin makaman kariya ga manyan jiragen ruwanta masu nutsewa a ƙarƙashin ruwa, wato submarines. A yanzu haka ana girka sabuwar dabarar kariyar fada da jirage marasa matuka, wato anti-drones.
A saman jiragen ruwanta masu amfani da nukiliya na harba makaman ballistic a sansanin sojin ruwa da ke Rybachy a gabashin ƙasar ta Rasha. Wannan taku na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha da Ukraine suka ƙara tsananta yaƙin jirage marasa matuƙa na zamani, wanda manyan ma'adanansu da ma'aikatan sojinsu masu matuƙar muhimmanci suka zama suna fuskantar barazana daga sama. A sansanin Rybachy da ke tsibirin Kamchatka, an shimfiɗa manyan gidajen raga, wato nets, wanda ke ba da kariya daga jirage marasa matuƙa akan wuraren ajiye jiragen ruwa masu nutsewa. Hotuna sun nuna jiragen ruwa da dama sanye da manyan raga a samansu suna shimfiɗa a sassa daban-daban na sansanin sojin ruwan. Haka zalika, a saman jiragen ruwan an gina manyan ƙarfe masu ƙarfi waɗanda za su ba su kariya musamman daga hare-haren drone na Ukraine. A farkon wannan mako, Shugaba Putin ya sanar da naɗa jagora na dindindin na farko na rundunar soji masu kula da jirage marasa matuƙa na Rasha. Wannan ya bayyana a fili cewa a yanzu yaƙin jirage marasa matuƙa ya zama wani ginshiƙin shirye-shiryen sojin Moscow. Ku ɗan saurari wannan. An yanke shawarar samar da wani sabon sashi na daban a cikin dakarun soji, wato rundunar tsarin kayan aiki marasa matuƙa, Unmanned System Forces. Tunanin shine samun wanda zai nuna ƙwarewa ta musamman a wannan fannin. Don haka muke kallon Denis a matsayin ɗaya daga cikin ƙwararrun da suka fi kowa cancanta a wannan aiki. Daga ɓangaren Ukraine kuma, Zelensky shi ya bi wannan hanyar. Wani babban hari da ya faru a watan Yunin shekarar 2025, wanda aka yi wa lakabi da Gizo-Gizo, wato Operation Spider's Web. Jirage marasa matuƙa na Ukraine sun kai hari kan jiragen saman yaƙi masu harba missile na sirri na Rasha a nisan ɗaruruwan dubban kilomitoci a fagen daga, wanda wannan ya nuna cewa a yanzu nisa ba zai sake zama wani shingen tsaro ba.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau, dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa, idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa, sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa. Ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kakka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.